الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi daga babun fi tafakkuri fi azimi makhluqatillahi ta'ala wa fana'id dunya wa ahwalil akhirah wa sa'iri umurihima wa taqsirun nafsi wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Babun fi tafakkuri fi azimi makhluqatillahi ta'ala. Babi ne da yake magana akan tunanin manya-manyan halittu da Allah ya halitta. Wani irin tunani kenan? Tunani da zai ƙarfafa imani, da zai ƙara sanin Allah, da zai ƙara sanin girman Allah bisa ga wannan halittu na mamaki da Allah ya halitta. Mu duba sammai, yadda Allah ya ɗaga su, yadda Allah ya ɗaukaka su ba tare da ginshiki ba. Mu duba yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, ba ya shimfiɗa ƙasa kuma ya sanya abubuwa da dama a cikin ƙasan nan, a ƙasan wannan ƙasan, kuma wannan da wancan ba sa cakuɗuwa. Ga dai halittu na Allah daban-daban, a duba bil'adama da irin basira da Allah ya masa. Haka zalika a duba dabbobi, a duba tsuntsaye, a duba abun mamaki da ya shafi wato wannan halittu ɗin nan. A yi tafakkuri, a yi tadabburi, a gane cewa lalle lalle Allah bai halicci wannan akan batili ba, bai halicci waɗannan abubuwan wato kasafai babu dalili ba. Wa fana'id dunya, sannan kuma da magana akan gushewar wannan duniyan. Wannan duniyan ba madawwamiya ba ce, ko ta barka ko ka barta. Lalle lalle wannan duniyan ba abu ba ne wanda mutum zai riƙe shi har ya mantar da shi lahiransa. An ce ka riƙe duniyanka da hannun hagu, lahiranka kuma da hannun dama. Wato ka sani cewa wannan duniyan nan daru uburin la dara baqa. Wato wannan duniyan nan hanya ce da mutum zai wuce, yanayi ne ko kuma gari ne ko kuma waje ne na imtihani da ikhtibari, waje ne na mutum ya zo ya wuce ba wai ya dawwama ba. Matafiyi idan yana tafiya kan ya iso inda zai iso, lalle zai wuce daga garuruwa da dama. To garuruwa da dama da zaka wuce, komin daɗinsu, komin daɗinsu, wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Saboda haka ba abu ba ne wanda mutum zai tsaya ya ɓata lokacinsa ya manta da abin da yake jiransa. Komin daɗin inda za ka je, tun da gida yana jiranka, to lalle lalle ka gaggauta ka yi abin da zai isar da kai gida lafiya, zai cire ka lafiya. To ka yi abin da zai cire ka lafiya ɗin shine ka aikata abin da za ka amfanu da shi a can lahira. Ka yi amfani da takawa, wannan shine guzuri, wannan shine dukiya na lahira, wannan shine zai zama maka sanadiyyan tara arziki a can lahira. Ya ce wasa'iri umurihima, da kuma abubuwa da suka shafi wato wannan duniya da fitintununta da shagulgula da abubuwa da suka shafe ta wanda za su rude mutum har ya je ya rasa lahiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi yana cewa, wallahi mal faqru akhsha alaikum.
Walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaykum fatanafasuha, an tubsata ad-dunya alaykum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Wannan hadisin yana cikin hadisai da Maulana radiyallahu anhu ya zo da su a cikin mafarin kitab na Alkafi fi ilmi tazkiya, khususan a inda yake magana akan al'awa'iq al'arba'a, a'iq na ad-dunya wa fitnatuha. Ma'anan hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wallahi ba wai yana tsoron ma wannan al'umman tsoro daga wato talauci ba ne. Wallahi mal faqru akhsha alaikum. Amma abun da yake dubawa shine wato in ya so zai roki Allah kuma a samu yalwa din, amma abun da yake tsoro shine kada a basata wa mutane wannan duniya, kada a buɗe musu ƙofan fatahi na samun abun hannu har hankalinsu ya karkata zuwa wannan, su kasance suna masu rige-rige akan samun wannan, su kasance masu munafasa akan samun wannan, su kasance lokacinsu gabaki ɗaya ya zama akan yadda za a yi a samu wannan, suna competition ɗin yaya za su yi su kasance su ne ƙololuwa a mallakar wannan abu na duniya ɗin nan. Ya ce ba wai talauci nake jin muku tsoro ba, ina jin tsoron a buɗa muku lamuran wannan duniyan kamar yadda aka buɗa wa al'ummu da suka gabace ku, sai ku shiga cikin halin munafasa kamar yadda su ma suka shiga cikin halin munafasa, suka manta abun da aka umurce su, aka kira su dan shi, aka halicce su dan shi. Ya ce fatuhlikakum kama ahlakathum, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Saboda haka duniya ba wajen raha ba ne, duniya ba waje ba ne da mutum zai yi amfani da ita har ya manta abin da aka halicce shi don ita. Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir yana cewa ajibtu liman yabhathu an shay'in lam yukhlaq. Ina mamakin wanda yana bibiyan ko kuma yana neman abin da ba a halicce shi ba. Suka ce ya Imam, taya mutum zai nemi abin da ba halicce shi ba? Abin da ba halitta ba yaushe ma ya zo a tunanin mutum? Ya ce arrahatu fi hadhihi dunya, wato hutu a cikin wannan duniyan. Sai kaga mutum yana ta ɓata lokacinsa, yana ɓata sa'o'insa da Allah ya masa domin me? Domin ya mallaki wannan duniyan, domin ya samu raha a wannan duniyan. Ya manta cewa raha tana ibada ne, raha tana ayyukan lahira ne. Da ya samu irin raha da sahabbai suke samu a lokacin sallah, da ya gane lalle rahan duniya raha ce faniya, raha ce gusasshiya, raha ce da bata da asali, ba gaskiya bace wannan rahan. Da ya kamu da irin rahan da suka kamu da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sallah yana cewa Bilal, arihna biha ya Bilal, ka shigar da mu sallah, wato ka tada ikama ka hutar da mu da wannan sallah. Wato suna samun hutu a lokacin sallansu, ba kamar mu ba muna cewa mu idar da ita bayan ta mu huta, kamar sallan ta zama mana abun wahala. Allah ya tsare mu. Ya ce wa taqsirun nafsi, sai kuma gazawa na rai. Mutum a koda yaushe idan bai yi wasa ba, ran shi za ta kunyatar da shi. Ran shi za ta kunyatar da shi ta inda zai kasa ya aje ta akan hanya, zai kasa ya tarbiyantar da ita, za ta mantar da shi abubuwa da yawa, za ta bi son zuciyanta ta zama mishi jagora a duk abin da yake buƙata. Menene?